الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci halittar halittu, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat, sai ya ambaci farkon fara halittar masu zama a cikin muhalli. Mana an fara ambatan guri, halittar guri, sannan aka ambaci halittar waɗanda za su zauna a gun. Aka ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, ya halitta muku abin da ke sama da ƙasa gaba ɗaya. Ma'ana ya halitta sama, ya halicci ƙasai, ya halicci abin da ke cikin su na ni'imomi, abinci, ruwan sha, kayayyakin amfani su ƙarafa, zinare, duk dai abin da mutane za su ci moriyarsa a duniya, Allah ya ba da labarin ya halitta. Sannan kuma ya dawo ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sai ya ambaci halittar mutane bayan nan, dan ya fara ambatan ni'imar da ya fara samowa dan adam tun gabanin ya zo duniya. Don ba daga cikin hikima ka kawo mutum wani waje ba tare da ka tanadar mai abin da zai rayu a wajen ba. Dan Allah ya nuna kamalan ni'imarsa a kanka, kafin ya halicce ka sai da ya halicci dukkan wata ni'ima da kake buƙata. Duk wani abu da ka samar a wannan duniyar, dan Allah nuna ma ba kai ka samar ba, shine ya samar. To sai ya fara ambatan shine ya halicci duk abin da ke samai da kasai domin ka. Kenan babu wani salo na kere-kere da mutane za su kirkiro ko wani abu na technology da za su kago face dama kafin a halicci mutane a duniya, Ubangiji subhanahu wataala ya samar da sinadarin wannan abun a wannan duniyar. Shi dan adam da ya zo duniyar kawai sarrafa abubuwan ya kama bisa ilhama ta Ubangiji subhanahu wataala. To shi sa bayan nan ya ce wa idh qala rabbuka lil malaika, yayin da Ubangijinka, ka ambaci lokacin da Ubangijinka ya gaya wa mala'iku ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle ne ni mai sanya wasu masu maye gurbi ne a ban ƙasa. Qalu, sai mala'iku suka ce ataj'alu fiha, shin zaka sanya a cikinta man yufsidu fiha, wanda zai yi banna a ciki, wa yasfiku dima'a, kuma ya zubda jini, waɗanda za su yi banna su zubda jini, wa nahnu nusabbihu bihamdik, alhalin mu muna cewa subhanallahi wa bihamdi, wa nuqaddisu lak, muna cewa subuhun qudusun rabbul malaikati ruh, muna tsarkake ka. Qala, sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, lallai ne na san abin da baku sani ba. Wannan ayar ita ce aya ta farko wacce a cikin ta Ubangiji subhanahu wataala ya fara ambatan halittar Annabi Adam alaihi salatu wasallam, wato bad'ul khalq. Wa idh qala rabbuka lil mala'ika, idh, wasu daga cikin malamai na cewa wannan idh din wato za'ida ce, wasu daga cikin malamai na cewa iz din za'ida ce. Shine Abu Ubaid, wato Abu Ubaida Ma'mar bin Musanna a cikin Majazul Qur'an ya ce iz din za'ida ce, ai asali wa qala rabbuka ne. To amma masa martani, daga cikin waɗanda suka masa martani akwai al-Imam Zajjaj, al-Mubarrid da Ibn Jarir da al-Imam al-Qurtubi, duka sun masa martani. Har ma a shi Qurtubi yake cewa wani wanda ake jingina shi da Larabci, ana jingina shi da sanin Larabci ya faɗa. Da yawa zaka ji akwai ta'aqqubat da shi al-Imam Ibn Jarir al-Tabari yawa wato Abu Ubaida a cikin Majazul Qur'an, ya fassara wasu abubuwa da ba su da tushe. To wannan yana daga ciki. Ta za a ce ithnan zarfiya ce, a afwan za'ida ce, domin suna ce, suna ce, su kuma wato aziyada takan zo ne da harfa ba da sunaye ba. Da haka ba da za a yi suna idh wacce zarfin ce lima maza min zaman ko, domin kalmar idh din ya danganta da fi'ilin da ya zo gabanta. Idan fi'ili mudari'i ne ya zo gabanta, to ma'anarta galibi, misali kamar in nace da kai wa kamar faɗin Allah wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, Yayin da waɗanda suka kafirta suke maka makirci. Nan gurin a baya kenan in fi'ili mudari'i ne. Idan madi ne kuma ya zo a gaba ne, misali a duk da ke wannan idza ce, kamar irin su idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ma'anarta madi. An gane ko? Malamai duk sun yi magana akan wannan. To da haka a nan kalmar iz suna ne, zarfun ne lima madamina zaman, tana magana ne akan abin da ya gabata. Wa iz qala rabbuka lil mala'ika, ka abaci lokacin da Ubangijinka ya ga wa mala'iku ya ce da su inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle ne ni mai sanya wasu masu maye gurbi ne a ban ƙasa. Malamai suna da maganganu akan wane ne wannan khalifa din da ake nufi. Khalifa, wasu cikin malamai suna cewa Annabi Adam alaihi salatu wassalam ake nufi, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya tafi akan hakan, Annabi Adam ake nufi. Ya kawo maganganu da hadisan malamai cewa khalifa a nan ana nufin Annabi Adam. Da haka Annabi Adam huwa khalifatullahi fil ard. Annabi Adam shine khalifan Allah a ban ƙasa, ma'ana wakilin Allah wajen zartar da hukunce-hukuncensa da umarninsa da hane-hanensa. Wannan fahimta ce gurguwa, fahimta ce da ta ci karo da tauhidi, saboda Allah subhanahu wataala ba shi da khalifa. Girman Ubangiji subhanahu wataala ya wuce a ce wani ya zama khalifansa. Shi yasa a nan al-Imam Ibn Kathir ya ce qala al-Qurtubi wa kadha raddahu, yake cewa wato qawluhu yakhlufu ba'dukum ba'dan, ba nan ba, yake ta yakhburu ta'ala bimtinanihi ala bani adama bi tanwihi bi dhikrihim fil mala'i al-a'la qabla ijadihim, fa qala ta'ala wa idh qala rabbuka lil mala'ika, ay wadhkur ya Muhammad idh qala rabbuka lil mala'ika waqsus ala qaumika dhalik. Yace wa haka wannan magana baya ce da nai. Wa haka Ibn Jarir an ba'd ahli al-arabiyya wa huwa Abu Ubaida annahu za'ama anna idh huna idh ha huna za'ida wa anna taqdir al-kalami wa qala rabbuka wa raddahu Ibn Jarir. Yace qala al-Qurtubi wa kadha raddahu jami'u al-mufassirin hatta qala Zajjaj hadha ishtira'un min Abi Ubaida. To inda ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, ya ce ay qauman yakhlufu ba'dhum ba'dan, zan sanya wasu mutane waɗanda wasu za su wakilci wasu. Mana khilafa ɗin tsakanin mutum da mutum ne, tsakanin ‘'yan annabi Adam ne, sashen su ga sashe, ba tsakanin Allah da halittu ba. Karnan ba da karnin, zamani wato karni bayan karni, wajilan ba da jilin, zamani bayan zamani. Idan waɗannan sun tafi, wasu za su zo, generation generation, waɗancan sun wuce, sun wuce, zamaninsu ya wuce, wasu za su zo. Shi ne ma'anar khalifa ɗin, masu maye gurbi a ban ƙasa, ba ainihin mutum ɗaya ake nufi ba. An fahimta? Da haka khalifa a nan duk wanda ya fassara da Annabi Adam, hujjar da ya dogara da ita mai rauni ce. Ba a nufi Annabi Adam kaɗai ba, ana nufin wasu halittu waɗanda sashen su zai ke maye gurbin sashe. Kamar yadda idan ka tuna a hankalce, ka ga cewa ka taso a unguwar ku da ba ku ba ne abin nan a unguwar, wasu ne da kai ku ne yara a unguwar da wasu ne manya, su ne samari, ku kuma kuna yara. Tafiya ta tafiya, waɗannan samarin suka zama magidanta, ku kuma kuka taso daga yara kuka zama samari. A ajinku kuma yanzu wasu yara ne ƙasa da ku, haka ne? Da ba ku ba ne tsofaffi, wata ran sai kun zama ku ne tsofaffi. Kaga ya khulufu ba azukum ba adam, kun zama kalifofi. Da zaka je unguwarku inda kakanninka suke ka tambaya, za a ce ma baya da shekara kaza mutane kaza sun rayu a nan, yanzu babu wanda ya rai a cikinsu, duk sun mutu, sababbi sun zo. Da za ka je makarantar da kai karatu yanzu, wataƙila ba ka samu wani ɗan ajinku ba, sakandare ɗin da kai karatu ko jami'ar da kai karatu, ba ma ki ka tarar gaba ɗaya zamanin ku sun wuce, wasu sun zo sababbi a cikin makarantar, hatta malaman duka. Wannan yana cikin khalifan. Sifar halittun da za su zauna a wannan duniyar ce, wasu halittu ne da sashen su zai wakilci sashe, ta yanda ba za su wanzu akan ƙasar ba. To tun daga nan mala'iku suka fahimci wasu halittu ne za a halitta waɗanda za su riƙa mutuwa, dan bayan da za a yi wasu sun maye gurbin wasu, sai in wasu za su mutu. Tun daga nan mala'iku suka fahimta, kuma suka fahimci cewa to tun da akwai mutuwa a tsakaninsu, dole wani zai zalunci wani, wani zai kashe wani. Tun da akwai mamaya, dole za su yi tarayya wajen abu ɗaya, ko dai muhalli ko mukami. Wajen wannan tarayyar su cikin mukamin, wani zai zalunci wani ya kashe wani dan ya maye gurbinsa. Haka wajen mukami da sauransu. Sai mala'iku suka fahimci cewa waɗannan halittun za su yi dole sai an samu zalunci da ta'addanci a tsakaninsu, daga wannan lafazin da inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wasu kuma suka ce a'a, Da ya ce zai halicce su daga ƙasa, ai a ɗabi'ar ƙasa wata mai kyau, wata mara kyau, wata baka, wata fara, wata mai ƙwari, wata mara ƙwari. Sai suka gano cewa dole waɗannan halittun wasu za su zama masu ƙarfi, wasu masu rauni, kuma masu ƙarfin za su riƙa zalunta masu raunin. Wata ƙasar tana da taushi, wata tana da tsandauri, wata ƙasar takaɓar mace za ka ganta fes-fes kana taɓukawa ta rufuta da kai. To a mutanen ba wani za ka gansa a zahiri na kirki, amma kuma ba mutumin arziki ba ne. Duk daga nan suka fahimci wato ko salon wato ɗabi'a da sigar banu adama in sun zo duniya. Shi yasa qalu suka ce ataj'alu fiha, shin zaka sanya a cikinta man yufsidu fiha, wanda zai yi banna a cikinta, wa yasfiku dima'a, ya zubda jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, alhalin mu muna tasbihi da gode maka da maka taqdisi, wana muna cewa subuhun subhanallah walhamdulillah subuhun qudus rabbul malaikati war ruh. Malamai sun yi maganganu akan wannan tambayar da mala'iku suka yi, ataj'alu fiha, shin zaka saka a cikinta? Tambaya ce ta neman fahimta a gaya musu abin da ba su sani ba. In wannan ce to ya za a tambayi Allah? Sannan ko ku a'a inkari suke, dan me za a aikata haka? Ko ku a'a suna yin tambaya ne game da hikima. Abinda malamai suka karrara suna tambaya ne game da hikima. Wace hikima ce ta sa za ka yi hakan? Kai ka sani, mu ba mu sani ba. Muna so ka sanar da mu ya Ubangiji hikimar da ta sa za ka halicci halittun da sashen su zai riƙa kashe sashi. An gane ko? Man yufsidu fiha, waɗanda za su yi ɓanna a cikin ƙasar, wa yasfiku dima'a, su zub da jini ga junansu. Mu kuma ga mu ba mu da aiki, gaba ɗaya aikin mu tasbihi ne, mu mala'iku ba ma saba ma su. In sun zo wace hikima ce ta sa? Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamu, na san abin da ba ku sani ba. To daga nan Ubangiji ya musu bayanin dalilin da yasa zai annabi Adam a aikace. Bai musu bayani ba, sai ya musu jarabawa. Yayin da amsa ta fito sai suka gane dalilin a aikace. Malamai sun tattauna game da khalifa a nan. Mun ce magana mafi inganci khalifa ba ana nufin khalifan Allah ba, domin Allah babu mai wakiltarsa. Mun faɗi wannan a baya. A nan a ta'aliki yake cewa la yajuzul qawlu anna Adam alaihi salam wa khalifatullahi fil ard. Bai halatta a ce wai annabi Adam khalifan Allah ba ne. Li'anna al-khalifa huwa man yaqumu 'ala al-makhlufi anhu fi hali ghiyabihi aw mautihi. Saboda khalifa wakilin ka magajinka shine wanda in baka nan ya zama mai riƙe maka ƙwarya. Wa hadha al-ma'ana la yatahaqqaqu fi haqqi Allah ta'ala qat'an. Wannan ma'ana ba za ta yi ba a haƙƙin Allah, a cewa Allah akwai wanda ya zama masa mai riƙon ƙwarya, akwai kantoman Allah. Allah ba shi da kantoma. Yace bal sawabu anna Allah huwa alladhi yakhlufu al-insan. Bari ma daidai shine mutum ne in baya nan Allah sai ya wakilce shi a inda baya nan. Kamar da ya zo annabi ya ce Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ardi. In annabi zai tafiya ya ce Allah kai ne abokin tafiya a tafiyar nan, ka kasance tare da mu don ka taimaka mana, kuma kai ne khalifan mu cikin iyalanmu, ma'ana ka kasance tare da iyalanmu sanda ba nan, ka ba su kariyar da mu ba ma za mu iya ba su ba. Hadisi ne ingantacce cikin Sahihu Muslim. Maza Allah ya ba da labarin Dajjal ya ce in yakhruju ana fikum fa ana hajijuhu dunakum wa in yakhruju wa lastu fikum famru'un hajiju nafsuhu hajiju nafsihi. Maza Allah ya ce in Dujjal ya bayyana ina cikin ku, in har wannan lantaccen halitta Dujjal ya bayyana ina cikin ku, maza Allah ya ce ni ne zan yakan muku shi, zan muku jayayya da shi. Idan kuma Dujjal ya bayyana bana cikin ku, kowa ya ta kansa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wallahu khalifati ala ummati, Allah ne khalifa da mana Allah ne mamadina, shine mai kula wakili na a cikin al'ummata. Kenan Allah shine wakilinka, wallahu ala kulli shay'in wakil. Abinda kake ba iyawa kanka da abin da ba za ka iya ba, Allah zai wakilce ka ya taimaka maka. Wata musiba ta toma ya kade ma baka sani ba, sharri ya tunkaro ka, ayi makircin za a kashe ka a rana kaza, in ka bi ta hanya kaza ya dora ma ciwon kai ko da zazzaɓi ka ki fitowa a ranar, sai ta dako ba su ganka ba, sai bayan ka gama jiya su kuma lokacin 'yan sanda sun kama su a wani abin daban. Waye ba ya wakilce ka nan? Allah. Kana bacci da daddare barayi su zo suna kewaye gidanka, kawai sai su ga gibcin motar 'yan sanda sai su tsere. Allah ne ya koro 'yan sandan tagon. Ko kuma kawai su ganka a ƙofar gida a tsaye da bindiga, kuma ba kai ba ne ba, Allah ne ya aiko mala'iku suka tsorata su suka tafi. Ka bar gonarka ka dawo cikin gari, ka yi noma, ka yi tsaf, ka zuba kaya, babu wanda zai kula da wannan abin, za a iya sacewa. Ka je ka tarar ba abin da aka ɗauka. Allah ya kaɗe kan mutane, hankalin mutane daga wajen. Duka wannan yana cikin kalifancin Ubangiji. Tsaro da Allah zai baka, ya bawa iyalinka, ya ba dukiyarka. To da haka shi Allah shi yake wakiltar mutane, amma mutane ba su isa su wakilci Allah ba. Shi yasa lokacin da aka nada Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu khalifanci, Sahabbai suna ce masa da farko, anta khalifatu rasulillah, kai ne anta khalifatullah, kai ne khalifan Allah. Yace a'a, lastu khalifatallah, ni ba ni ne khalifan Allah. Inna Allah la khalifata la, Allah ba shi da khalifa, ba shi da wanda zai gaje shi, walakin ni khalifatu rasulillah. Yace ni khalifan Annabi Muhammadu ne, ma'ana magajinsa ne, kantoman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ni sakataransa ne. To saboda haka Allah ba shi da wani mutum da za a tsaida a ce wai Allah ya zama wakilin Allah. Shi yasa Ibn Kathir da kansa ya martani ga waccan magana. Wannan ita ce fahimta ingantacciya wacce tafi ƙarfi. Duk fahimtar da za a kawo saɓanin wannan tana tare da kuskure. Na ɗaya, idan muka ce kalifan Allah wai Annabi Adam ake nufi kamar yadda suke faɗa, to ai kuma an ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, shin zai yi a ce mala'iku sun fahimci Annabi Adam maɓannaci ne? Haka ba zai yi a ce Annabi Adam maɓannaci ba ne. Da haka kuskure ne a ce haka. Tunda suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, shin zaka sanya wanda za su yi banna a ban ƙasa, wa yasfiku dima'a, su zubda jini? Sai aka fahimci cewa ba wani mutum ake nufi guda ɗaya ba, a sifa ake nufi ta banu Adam. In sun zo duniya, sashen su zai wakilci sashe, wasu su zama shugabanni, wasu su zama waɗanda ake mulka, wasu su tafi, wasu su zo. To daga nan ne kuma za a samu zalunci tsakanin sama da na ƙasa. Ta haka mala'iku suka fahimta. Amma waɗanda suka fahimci cewa khalifan Allah ake nufi sun kasu kaso biyu: Shi'a imamiyya, sai kuma ainihin wato a sufaye. Duka ɓangarori biyun nan sun samu zamiya. Akwai gulatu sufiya, yan wuce gona da iri na sufaye, sun ɓata a babin fassara wannan ayar. Yan Shi'a rafida su ma sun ɓata a wajen fassara wa idh qala rabbuka lil mala'ika. Amma gulatu sufiya, yan wuce gona da irin sufaye, sun fi ɓata sama da yan Shi'a a wajen faɗin wa idh qala rabbuka lil mala'ika. Bari mu fara da su saboda magana akan su tafi takaituwa, a takaitacciya ce. Su kuma waɗannan za mu ɗan yi maganganu, akwai maganganu da za mu karanto a nan a cikin tafsiru al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullah. A sufaye gulat daga cikinsu suna cewa khalifa a nan ana nufin wakilin Allah daidai da daidai, ta yadda zai zama wakilin Allah cikin duk abin da Allah yake. Wani mutum ne suke kiransa da suna al-Qutbul Aqtab, Qutbul Aqtab, qutbun qutubai. Shi wani matsayi ne a walittaka, ya fi waliyan waliye. Shi huwa alladhi yamuddu al-awliya, duk wani wali yana karɓar karama ne ta hanyar sa. Sai suka ce to khalifa a nan wani ne daga cikin waliyai da yake iya yin duk abin da Allah yake. Duk a ce wasu fa wannan kafirci ne. Allah yanda Allah zai kashe shi ma zai kashe, yanda Allah zai raya zai raya. Suna cewa ai Allah ya ce idan fa idza ahbabtuhu, in na so mutum zan zama jinsa da ganinsa. Suna fakewa da wannan. Sai su ce to don haka wani matsayi ne wani wali zai kai ta yanda zai iya cewa da sama, zai iya cewa da iska, ya rihuskuni bi izini, iska ki dakata da izini sai a daina. Ya ce sama ta ruwa ta ruwa, ƙasa ta fito da shuka ta fito da shuka. Suna cewa wannan qutbul aqtab din shine yake juya duniya. Matsayin wannan qutubi din wai ga wannan duniyar kamar matsayin rai ne ga gangan jiki. Zai da aka cire ranka za ta zama inna ma hiya ajsadun ko la arwaha laha, za ta zama to ashbahun ne bila ruh, za ta zama to mutum mutumi ne ba ruhi, ran ne yake juya mai gangan jikin. To sai suka ce shi wannan kudubi din shi yake juya wannan duniyar. Ba shakka wannan kafirci ne. Suna cewa babu wani abu da zai faru a wannan duniyar sai ya biyo ta hanyar sa. Suna cewa saboda me yana ji da jin Allah, yana gani da ganin Allah. Wannan kuskure ne, ba shakka wanda ya kudurce wannan ya kudurce kafirci a ransa. Babu wani wali da zai gamsu da wannan kalmar a jinginawa wani yadda da shi a aqida sa, balle shi ya kudurce haka. Babu wani. Inda da wanda ya cancanta ya zama haka, waye zai fara zama? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma annabi bai taba cewa shi ke kashewa ko yake rayawa ba. Manzon Allah ya fiti ya tafi yaƙi. A wannan yaƙin an ci nasara a kansa, ya ci nasara akan mutane. Hatta kai ga yaƙin Uhud an jefi manzo sallallahu alaihi wasallam, an karya masa haƙori. Saboda Allah ya nuna kamalar kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwarjinin da yake wa sahabbai da kasancewar sa yana da mu'ujizozi. Bari Allah ya jarrabi sahabbai, ya jarrabi manzo sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna kamala ta sace, dan ya nuna duk wata mu'jiza da annabi zai zo da ita yana yi ne da izinin Ubangiji, shi ma ba yin kansa ba ne, shi ma bawa ne abin halitta, Allah ne ya aiko shi kamar da ya aiko sauran manzanni.
Komai a hannun Allah yake, ba a hannun manzon Allah ba. Dan Allah nuna shi kadai ne kammalallen da wani abu ba zai riska ba na cutarwa, ba wani isasshe da ya kai shi. Sai ya jarrabi sahabbai, aka jefa annabi har aka karya masa haƙori, jini ya wanke rigar manzon Allah. Dan Allah ya nuna cewa mai shi kadai ne, ba a isa a jefe shi ba, shi kadai ne. Inda a ce annabawa a matsayinsu na makusantan Allah ba wanda isa ya taba su saboda karama da to amma daga cikin su akwai wanda aka kashe, Annabi Zakariya. Ya tabbata cewa Annabi Yahaya kashe shi akai, Annabi Zakariya kashe shi akai, kuma annabawan Allah ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce afa makullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Duk lokacin da wasu manzanni suka zo muku da abin da ranku baya so, wasu ku karyata, wasu ku kashe. Sai Allah kuma a cikin suratul Maida ya ce wa hasibu alla takuna fitna fa amu wa sammu thumma taba Allahu alaihim thumma amu wa sammu kathirun minhum. Wato al-Imam Qatada ya ce a rana ɗaya Yahuda sun kashe annabawa masu yawa, rana ɗaya suka yi wa annabawa masu yawa kisan gilla. Duk wani annabi a cikin Banu Isra'ila suka riƙa bi annabi annabi suna kashe, saboda annabawan Banu Isra'ila suna da yawa. Suka kashe da yawa a rana ɗaya. Da safe yamma tana yi suka buɗe kasuwa. Allah ya ce suna zaton wata fitina ba za ta biyo baya ba, hankalinsu kwance ba abin da za a yi a zaton su, saboda su annabawan Allah bai hukunta a kashe su ba sai dan ya daga darajar su su samu ladan shahada. Kun ga dai abin da ya faru da Annabi Isa, aka biyo shi za a kashe shi, ƙarshe Allah ya daga shi sama, kuma suka riƙa cewa sun kashe. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubba, ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba, me kama da shi suka gani. To kaga tunda aka yi attempting din kashe Annabi Isa har ya gudu, Allah kuma ya ɗauke shi sama, to kenan da ya tsaya za su iya kashe shi. Shi yasa manzon Allah ya hau saman dutse, munafikai suka hau a Tabuka, da Annabi Allah ya mai wahayi ya ce sauka daga dutsen, su suke su kashe shi. Ya ce da su zai fasi sauri su sauka, manzon Allah ya sauri ya sauko. Ce ka san me ya faru? Ya ce a ce munafikai ne can sun hau da niyyar su kashe annabin ka, su tarwatsa dokin sa ya faɗo ya mutu. Almuhim abin da yasa da kawo wannan, Allah so yana so ya nuna cewa babu wani isasshe, an fahimta, face wannan ɗan zai bar duniya. To kaga inda a ce kamar yadda gulatu cikin sufiya ƴan sufaye masu wuce gona da iri suke faɗi cewa wali shi ke juya duniya, to ai da annabi shi ya fi cancanta, da ba a yi masa wancan abin a Uhud ba, da bai bari an kashe Hamza ba bayan a lokacin da Hamza ne mafi soyuwar mutane a garin. An fahimta ko? Komai a hannun Allah yake subhanahu wataala. Shi ma Annabi Muhammadu bawa ne daga cikin bayin Allah, shine mafi alkhairin halittu, babu wani mai matsayi irin nasa sallallahu alaihi wasallam. To amma ba a yarda da huluwi ba. Me ya faru ne? Na'am, ba a yarda da huluwi ba, a ɗauke shi matsayinsa a kai shi matsayin Allah. Wannan kuskure ne, da Allah an gane. To sai kuma ɓangare na biyu su ne Shi'a. Su ma Shi'a suna fahimtar kalmar khalifa da wata ma'ana wacce take ma'ana ce ba mai kyau ba. Suna fahimtar cewa imami ake nufi. To a nan ne aka yi saɓani. Su a wajensu suna cewa imamin da nassi ya zo daga manzan Allah cewa shine shugaba, wannan shi ake nufi, wanda zai zama wakilin kalifan Allah a ban ƙasa. To suka ce ba mai iya yi daga annaba sai iyalan gidansu, domin kalifanci wakilci ne na Allah. Wani jiki na ɗan adam wanda ba daga gidan annabta ba zai iya ɗauka ba a cewar su. Da haka suka ce hanyar sanin waye kalifan manzan Allah nassi ne ƙarara. Suka ce kuma manzan Allah ya nassanta cewa Sayyidina Ali bin Abi Talib shine kalifansa a cewar 'yan Shi'a. Suka ce abin da ya faru na bawa Abubakar kalifanci, suka ce wai ƙwace aka yi a cewar su fa. Suka ce sahabbai sun haɗu ne akan kwatar mulki su bawa Abubakar. Ba shakka wannan kafirci ne. Hadisi na farko da suke kafa hujja da shi shine hadithin man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Duk wanda ni ne maulansa, an gane ko, to alima maulansa ne. Suna kafa hujja da wannan, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, duk wanda ni ne maulansa Ali maulansa ne. Abinda suke fassara maula a nan shugaba, duk wanda ni shugabansa ne to Ali ma shugabansa ne. Sai suka ce to kenan da Abubakar da Umar manzon Allah shugabansu ne, kuma annabi ya ce duk wanda ni shugabansa ne Ali ma shugabansa ne. Dan haka Ali da shine shugaban Abubakar da Umar da Usman, duk wannan sabon Ali shine shugabansu. Dan haka annabi ya nassanta cikin wannan hadisin cewa Ali ne khalifa a cewar 'yan Shi'a fa. Da haka suka rushe, suka tuhumi sabon manzon Allah da ha'inci.
An ba su amsa da cewa hadithin wasu ma sun raunata hadithin, wasu daga cikin malamai sun raunata shi. Daga cikinsu akwai Abu Hatim, Abu Dawud As-Sijistani, akwai Abu Hatim Ar-Razi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wasu sun kawo raunin hadisin, amma Sheikhul Albani ya inganta hadisin, ya inganta shi. Magana rajiha, hadisi ne ingantacce, hadisi ne ingantacce, ya inganta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maula, duk wanda ni ne maulansa, Ali ne maulansa. To amma matsalar fahimtar fassara din shine kuskure. Kalmar maula a larabci tana da ma'anoni da yawa. Shugaba yana daga ciki, hatta bawa ana ce masa maula, masoyi ana ce masa maula, wato a ce maula ana nufin wali. Shi yasa zaka ji an ce gashi da mun karanta wa an Humran maula Uthman bin Affan, ko aka ce an karɓo daga Humran maulan, ma'ana bararren bawansa. To in mun ɗauki maula din muka ce kawai yanda muke so za mu fasara, to akwai son zuciya. Ba zai kowa zai fasara da abin da yake so. Haka wanda ya musulunta a hannunka ma maulanka ne. Kai waɗanda kuka yi abokinka ma maulanka ne a larabci. A samu ƙawanceceniya tsakanin wata ƙabila da wata, wannan ma wilaya ce, alwala'u bil hilm. Ya haka. Kun gane? Wannan ma wilaya ce. To fassarawa da suka yi man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, san zuciya ne. San zuciya ne a fili cewa wai wannan ni ne shugabansa, Ali ma shugabansa ne. A'a, ana nufin duk wanda ne masoyinsa ne, to shi ma masoyin Ali ne. Abin da ya sa manzon Allah ya faɗi wannan, an ce saɓani suka samu tsakaninsa da ɗaya daga cikin sabon manzo sallallahu alaihi wasallam, a Usamatu dan Zaid, suka samu saɓani. An gane ko? Da suka samu saɓani sai Ali ya ce anta maulai, kai maulana ne, ma'ana masoyina ne. Yace lasta maulaka bal ana maula rasulillah, ni ba maulanka ba ne, ni maulan manzon Allah ne, domin ni masoyin annabi ne. Shine ake masa take da masoyin annabi, dan masoyin annabi. Sai ke ganin kamar wannan lakabin ba za a gaya wani ba wanda ba annabi. Ma'ana inda ake ce masa masoyin annabi, to Ali bai kai matsayin da zai ce shi masoyinsa ba ne. Sai manzon Allah ya ce a'a, ai duk wanda ne masoyinsa, Ali ma masoyinsa ne. Tunda kai masoyin annabi ne, dan masoyin annabi, to Ali ma masoyinka ne. Shine fa magana ba na abu. Dalili shine ai maso uwa ya so ɗanta. Ba zai yi maka ce kana so na kuma ka ƙi yayana, ba zai yi ba. Kana so na ka ƙi jini na da ƴan uwana da dangina, ba zai yi ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. Gaba ɗayan mu muna son Aliyu bin Abi Talib. Aqidar Ahlus sunna wal jama'a, san Ahlul Baiti yana daga cikin imani. Dukkan littattafan aqida na Ahlus sunna ba a yin magana a gama ba ambaci san Ahlul Baiti ba. Kaf ɗin littattafan Ahlus sunna inda za a lissafo aqidunsu, to sai kaji an ce wa nuhibbu a wannan ahla baitihi, za a ce wa nuhibbu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa taraddahum wa nuhibbu ahla baitihi wa nastaghfiru lahum, da dai sauransu makamantan maganganu makamantan waɗannan. Da haka a aqidar Ahlus sunna jama'a, kin Ahlul Baiti jinsi ne na kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ya danganta da dalilin da yasa ka ƙi su. Duk wanda ya ƙi Ahlul Baiti saboda sun hada jini da manzon Allah, tantagaryen maƙin manzon Allah ne. Wanda kuma wata rigima ta shiga tsakaninsu da wani cikin Ahlul Baiti sai ya ƙi shi akan wannan rigimar, wannan laifi ne shi ma. Ko wani abu ya haɗa ka da Ahlul Baiti sai dai kai fushi a ranka, amma ba za ka ƙi shi ba saboda ya rabu jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka man kuntu maulahu a nan ana nufin wanda ni masoyinsa ne, fa aliyul maulahu, to alima masoyinsa ne. Akwai hadisi da ya zo cikin wato Sahihu Muslim, Sahih Bukhari da Muslim. Manzon Allah yana cewa da Ali bin Abi Talib, anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Matsayina a wajenka, matsayinka a wajena kamar matsayin Annabi Haruna ne a wajen Annabi Musa. Illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai ni ba annabi bayana. Sai in shi'a suka ce to kun gani, ya ce shi matsayin Ali kamar matsayin Annabi Haruna ne wajen Annabi Musa. Suka ce to ku duba me matsayin Annabi Haruna wajen Annabi Musa, wa da kane ne kuma annabawa ne. Da haka Annabi Haruna kalifan Ali ne, a kalifan Annabi Musa ne, to da haka Ali ma kalifan manzon Allah ne. Sai aka ba su amsa da cewa wannan hadisin yana da kissa. Na ɗaya kenan, manzon Allah zai tafi yaƙi, sai bar Ali bin Abi Talib ya kula da gida, sha'anin gida. Bayan annabi yayi nisa, sai munafikai suka ce da Allah an raina ka ne, ba a san ka, wayan ƴan lelan an sa su a gaba an tafi. Ka san munafikai kullum akwai haddasa fitina. Sai dan Ali bai san munafikai ba ne mutanen, tunda ba dalilin da zai tabbatar da munafikai ne.
Ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fahimci zugo sharrin munafikai ne. Shine annabi ya ce ba za ka so ba ya Ali ka zama matsayinka a wajen irin matsayin Annabi Haruna da Annabi Musa, irin matsayin Annabi Musa Haruna a wajen Annabi Musa. Yace illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai babu annabi a bayana. To kaga a nan tunda har annabi ya ce illa annahu la nabiyya ba'di, babu annabi a bayana, kaga kenan matsayi ake nufi na jini ba wani abu, domin can annabta ce suka yi tarayya. To shi kuma Ali zai tarayya da manzo Allah annabta ba zai yi ba. Da haka matsayi na jini ake nufi. Sannan abin da yake ƙara ƙarfafa haka ba khalifa ake nufi ba. Da Allah ya tashi bisa kaddararsa, Annabi Haruna da Annabi Musa wa riga mutuwa? Annabi Haruna ne ya riga mutuwa, shi riga mutuwa. To kaga sai dai Annabi Musa ya zama khalifan Annabi Haruna, inda shine sama kenan. Kaga ba zai wani ya zama khalifa bayan mutuwa ba, ko zai yi? Kamar a yanzu ne a zaman a ce wani sarki ya mutu, a ce ɗansa da ya riga shi mutuwa shine magajinsa, kaga hauka kenan. To ba zai yi a ce wai Ali wato Haruna khalifan Annabi Musa ba ne, ya riga Annabi Musa mutuwa. Sannan bayan mutuwar Annabi Musa, ɗalibinsa mai suna Yusha, shi ma annabi ne, wanda suka tafiya ɗin wa idh qala Musa li fatahu, annabi Yusha'u shine zama khalifan Annabi Musa. To kaga kenan a nan da a ce khalifanci ake nufi na wakilci na addini, to da sai ce anta min bi manzilati Yusha'u min Musa, ko? Tunda shine zama khalifan Annabi Musa, amma Annabi Haruna bai zama ba tunda ya mutu kafin Annabi Musa. Haka da hadisan da suke kawowa hadisai ne da suke ba su da ainihin wato ko tushe, ana ku daga waɗanda suka inganta suka yi musu gurguwar fahimta, sai kuma waɗanda ba masu ainihin wato inganta ba. To a nan Allah subhanahu wataala ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ka ambaci lokacin da ubangijin ka ya ga mala'iku cewa zan sanya wasu khalifa, ma'ana wasu masu maye gurbin juna a ban ƙasa. Qalu suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, shin zaka sanya waɗanda suka za su yi banna a cikin ta, wa yasfiku dima'a kuma su zubda jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, alhalin mu muna tasbihi shine nusabbihu din, bihamdika game da gode maka, wa nuqaddisu laka muna tsarkake ka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce na san abin da ba ku sani ba. Me Allah ya ce gaba? Na'am.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Allah subhanahu wataala ya ce wa allama Adam al-asma'a, Allah ya sanar da annabi Adam sunaye kullaha gaba ɗaya. Thumma aradahum, sannan Allah ya bayyanar da su, ya bujuro su, ya bayyana su alal mala'ika ga mala'iku. Faqala ya ce musu anbi'uni, ku bani labari bi asma'i haula, game da sunayen waɗannan abubuwan, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya. Wa allama Adam al-asma, can kamar iqtirahi ne, labari Allah ya ba mala'iku zai halicci annabi Adam kafin ayi Adam din. To yanzu har an halicci annabi Adam din an busa masa rai. To dan Allah ya bayyana musu hikimar, sai Allah ya ce wa allama, a aikace ya ce wa allama Adam al-asma, Allah ya sanar da annabi Adam sunaye kullaha gaba ɗaya. Ba wai suna kadai ba, a hadda zatin abin, komai da ka sani. Tunda Allah ya ce komai, to malaman da suke cewa sunayen wasu abubuwa bata lokaci ne. Allah ta yi kullaha sunan komai da komai ta hanyar ilhama. Kamar da jariri da ya zo duniya yake kuka da bakinsa, bai ta hanci ko ta ida ba. Waye mai ya bashi ilhama ya kuka ta baki? Allah. Kamar da aka sa nono a bakinsa zai zuƙa, waye masa ilhama? Allah. Kamar yanda jariri yake motsa hannu ya motsa kafa, in ya ji duk wannan abin ko sanyi zai yi kuka, duka da ilhama ne. Wanda ya bawa dabba barewa giwa, ya bawa giwa ilhama ta wa ita wanka. Kun san giwa tana wa ita wanka ko? Ta je da ita bakin ta haifi jaririya, tana zuwa da ita bakin teku, sai ta kada ita bakin tekun, ta tura ta baki bakin ruwa, ta sa kafa ta jujjuya ta, a cikin tabo take sa ta, ta sa kafa ta jujjuya ta a tabo, ta murza ta. In ta murza ta ta da datti, sai ta tafiyar ta, ita kuma yadda za ta tashi ta biyo ta, tana biyo ta sai ta kai ta bakin ruwa, ta sa kai ta tungura ta ciki.
Baki baki sai wannan abin ya wanke ta, shikenan sai ta juya sai su tafi, ta mata wanka kenan. To wanda ya wa giwa ilhamar ta wa yatta wanka, shine wa annabi Adam ilhamar sanin sunayen abubuwa, ta yanda ba tare da wani ya koya mai ba, kana nuna masa abu zai ce kaza kenan. Duk abin da ka nuna masa zai ce wannan sunansa kaza. Wannan ilhamar da aka yi wa annabi Adam, an wa 'ya'yansa wani ɓangare nata, shi duka aka sanar da su, amma 'yan Adam wasu ne. Daga cikin mutane akwai wanda ba kai dukan mama akwai sunan abin da ba koya maka su aka yi ba. Ta yaya za ka gane akwai abin da kawai ilhama aka yi ma ba koya ma aka yi ba? Idan kana da ɗa ƙarami ka je ka gwada. Idan baka da ɗa je ka gwada akan ƙananka ko ɗan yayanka. Zaunar da shi, inda ya fara magana, ce ne masa ina idan ka zai haka, ina hancinka zai haka, ina kunnanka zai haka. Kai kanka ka san ba koya masa aka yi ba. Ina cikinka sai maka haka. To wannan duka Allah ne yawa yara wannan ilhama din, suka san wani nau'i na sassan jiki, wani su riƙe wani su manta. Ilhama ce. To irin haka Allah yawa annabi Adam ilhamar sunayen abubuwa kullaha, komai da komai. Sai bujurwa mala'iku ya ce su faɗi in suna da gaskiya, ma'ana in abin da kuke faɗi haka yake, kun san wani abu game da hakan. Qalu suka ce subhanak, tsarki ya tabbata gare ka, wa sai ja da Allah, la ilma lana illa ma 'allamtana. Me Allah ya ce malam? Qalu subhanak. Na.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Qalu subhanaka, sai suka ce tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, la ilma lana, kwata kwata ba mu da wani ilimi, illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu. Mu bayanka ne, kai ka halicce mu, ba mu isa mu san abin da ba kai ka koya mana ba. Ta za mu iya sanin wani abu da baka sanar da mu ba? Wannan abubuwan da ka tambaye mu baka sanar da mu ba, balle mu sani. Innaka antal alimul Hakim, lalle anta kai ne al alimu masani, al hakimu mai hikima. Na'am.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Qala ya Adamu, Allah ya ce ya kai annabi Adam, an bi'uhum bi asma'ihim, ka ba su labari da sunayensu. To yanzu mun samu abu biyu. Su mala'iku an ce su faɗa, shi ma annabi Adam an ce ya faɗa. Me mala'iku, me amsan mala'iku? An bi'uni bi asma'i haula'i, shi kuma nan an bi'uhum bi asma'ihim. Kowane an ba shi umarni fi'ilu amrin da fi'ilin al'imba. An bi'uni, shi kuma nan an bi, nan su da yawa ne, nan kuma shi kadai ne. Amsar da suka ba da subhanaka la ilma na illa ma 'allamtana. Kenan shari'a ne hatta a cikin mala'iku abin da mutum bai sani bai ce mai Allahu wa rasuluhu, Allahu a'lam. Abubuwa kala biyu ne. Idan abin da aka tambaye ka ya shafi halitta, ya shafi kaddara, kamar a tambaye ka wani abu ya bata, ina wannan abin yake, kace Allahu a'lam, kaka ce wa rasuluhu. Kamar ka zo kana neman wani mutum waye ya ɗauki kaza, suka ce Allahu a'lam. To ba bai shafi shari'a ba, wannan Allah ne kadai sani, annabi ma bai san wannan ba sai in Allah ya sanar da shi. Amma in addini aka tambaye ka aka ce me hukuncin kaza addini, in baka sani ce ne Allahu wa rasuluhu a'lam, tunda shari'a ce ta ko shari'a gaba ɗaya ta hanyar manzon Allah ta biyu. Amma abin da ya shafi gaibu na halittu, wannan annabi bai sani ba sallallahu alaihi wasallam. Nan ma da suka ce la ilma la illa ma 'allamtana, dalili ne akan babu wanda ya isan ya san gaibu. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Babu wani da ke sama da ƙasa wanda ya san gaibu in ba Allah ba. To in ka ce annabi ya san gaibu, kamar shi ma Allah ne kenan. Allah ya yi hasur ya kore, yanda ya ce la ilaha illallah, babu abin bauta sai shi, haka kuma ya ce ba wanda ya san gaibu sai shi. Da haka annabi bai san gaibu ba, ba wanda ya san gaibu sai wa Allah subhanahu wataala. Sai dai manzon Allah yana ba da labari da gaibu. Manzon Allah yana ba da labarin gaibu wacce Allah ya sanar da shi. To idan an sanar da shi to ta tashi daga gaibu, daga ɓangaren sa. Gaibu shine ka san abu ba tare da wani ya sanar da kai ba. To idan a haƙƙin manzon Allah ba zai san abu ba sai Allah ya sanar da shi, shi kuma Allah nasa ilimin bai taso daga, bai samu asali daga wani ya sanar da shi ba. To kaga Allah shine masanin gaibu, abin da ya ɓoyu da abin da ya bayyana, ta yadda ya san da su da filinsu da ɓoyensu a daidai suke. Shi Allah da abin da yake a fili da abin da yake a bayyana da a bayyana suke a garas, da abin da ya faru da abin da bai faru ba duk a fili suke a wajen Allah, daidai suke, duk ganin su yake. Kaga shi ya san gaibu ba wani ya sanar da shi ba. Amma wanda bai sani ba ɗazu yanzu aka gaya masa, to wannan ɗin ba a cewa ya san gaibu, sai dai a ce an sanar da shi gaibu. Allah saka mallam Nasiru Abdul Qadir da alkhairi, ɗaya ne daga malaman ɗariƙar Tijaniya. A karatunsa na ji wannan gabar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Mu'allamu ghaibin ne ba alimu ghaibin ba. Wanda aka sanar gaibu ne ba masanin gaibu ba ne. Ce ba abin da za a zauna a yi rigima ba ne. An sanar da shi gaibu amma shi din ba masanin gaibu ba ne. Kun fahimta ko? To wannan kenan, ba wanda ya san gaibu sai Allah. To dan haka shi a ɓangaren Annabi Adam da aka tambayar aka ce ka gaya musu, kaga an bashi labari da wata gaibu, ma'ana an masa ilhamin wata gaibu da su ba su sani ba, an sanar da shi gaibu. Da ya tashi Allah ya ce falamma an ba'ahum na'am.
فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Allah ya ce falamma an ba'ahum, yayin da Annabi Adam ya gaya musu, ya labarta musu bi asma'ihim sunayensu, qala sai Allah ya ce alam aqul lakum, shin ban gaya muku ba, inni a'lamu cewa ni na san ghaibas samawati wal ard, abin da ya faku a sammai da abin da ya faku a ƙasa, wa a'lamu kuma na san ma tubduna abin da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumun da abin da kuka kasance kuna boyewa. Saboda Allah ya bujuro musu da abu ba su faɗa ba, amma Annabi Adam ana nuna masa sai ya faɗi sunayen waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya. To a cikin waɗannan ayoyi da makaranta akwai fa'idoji kamar haka. Fa'ida ta farko, babu wanda ya san gaibu sai Allah, kamar yadda muka faɗa a yanzu. Duk wanda zai ba da labari da gaibu to sanar da shi akai, amma bai sani ba sai da aka sanar da shi. Shi ko Allah ba sanar da shi akai ba. Wannan ne fa'ida ta farko. Fa'ida ta biyu, falalar malami, falalar ilimi, yanda ilimi yake daga darajar mutum akan mala'iku. Ku duba ku ga mala'iku an halice su da haske, ba su taɓa saba Allah ba, kullum kuma a cikin ibada suke, amma kuma aka fifita Annabi Adam akan su. Da me aka fifita shi? Da ilimi. Shi yasa wannan zai fassara hadisin da yake cewa malami ɗaya yana wahalar da shedan sama da mai ibada dubu. Akwai hadisin da aka ce baccin malami ibada ne, bai inganta ba, amma ma'anar mai kyau ce, saboda ana nema masa gafara a kowane hali. To a nan Annabi Adam alaihi salatu wasalam an halicce shi daga baya, su kuma mala'iku sun ɗauki lokaci mai tsayi suna bautar Allah. Akwai malaman da suka riƙa cewa shekara 10,000, wasu ce 50,000, duk dai maganganu ne suka zo a cikin kisoshin Banu Isra'ila, adadin daɗewar da mala'iku suka suna bautar Allah, ba su taɓa saba masa ba. Kullum ba dare ba rana masu ibada ne, zahidai ne, ubbadai ne. Shi kuma bai ma yi wata bauta ba, bauta ɗaya yayi kawai, ana busa masa ya ce ya atishawa ya ce alhamdulillah. Mala'iku suka ce yarhamuka rabbu. Kafin ya bauta wa Allah da komai aka yi wannan abun, aka ce to ga sunayen kaza ku faɗa, suka kasa, kai kuma faɗi, ya faɗa. Take a nan Allah ya ce su yi masa sujjada. Bai wata bauta ba. To daga nan za mu gane cewa malami ɗaya ya fi masu ibauta. A samu mutum irin, a samu malami guda mai karantar da mutane addini, ladansa ya fi ladan waliyai waɗanda suke bauta ba dare ba rana, su kawai aikinsu ibada, ladansa ya fi nasu. Saboda shi ibadarsa shi shi kaɗai ne. Shi kuma wannan ko ya yi bauta ko bai yi ba zai gaya mutane su yi a kawo masa ladan. To amma hakan ko ba yana nufin ya daina farilla ba, kada wani ya dogara da wani ya ce to ai ni na koya muku sallah kawai in kun yana bani ladan taku ba ta ishe ni, to wannan haramun ne. Idan baya farilla kuma ya zama kafiri, ya zama shedan, ya zama dan ba'ura, ko ya sani ya take. Da haka dole in kana da ilimi kai aiki da ilimi, ka kiyaye farilla. Bayan ka kiyaye farilla, duk abin da wasu suka yi na farillolinsu da na fulfulinsu ta hanyar abin da ka koya musu, to ladan zai ke zuwa ma. Sannan ko mala'iku suna nema maka gafara, hatta kifi a ruwa yana nema malami gafara, hatta tururuwa. Shi yasa ba ma a wajen wannan abin nan ba, ko a tsakanin mutane, ba a wajen mutane ba, har tsakanin Allah da Allah da bawa, wato malami yana da alfarmar da wani ba shi da ita. Da za ka je ka tambayi malaman addini, za su gaya ma Allah ya masa wata alfarma ɗaya bayan ɗaya, wacce in waninsa ne ya tsinci kansa a wani yanayin ba zai tsira ba. Malamin addini ne zai tsinci kansa a wata musiba, musibar da in wasu ne sai sun taru suna ta addu'a, bai zama dole addu'a ba, sai ga Allah ya tsarkar da shi. Ana samun wannan. Malamin addini ne zai tsinci kansa a wani yanayi na sabo, sunansa saban Allah, kuma ya aikata saban, kuma ya addu'a da bai daɗe da saban ba, ya roƙi wani abu Allah ya bashi.
Shi malamai sun san wannan. In banda haka, a cikin malaman addini akwai waɗanda in sun tashi ma da zunubinsu suke tawassuli. Kada fa a shiga wani fage fa. Yawwa, da saban Allah da suka yi wa Allah da shi suke kamun kafa, kuma Allah ya amsa musu. Ta ya za a yi mutum ya saba Allah ya ce Allah yana kamun kafa da zamana? Ma'ana wanda suka tuba, misali wasu waliyai guda uku da Allah ya ba da labari, waliyai ne suka yi tafiya wajen kwana yasa suka shiga dutse ya toshe musu ƙofa. Kaga ɗayan ya yi tawassuli ne da me? Riƙe amana ko? Ɗaya kuma da bin iyaye, amma ɗayan da me ya tawassuli? Da saban Allah da ya yi tawassuli. Ya ce wata mace da yake so ta zo ta kawo kanta, ta nemi ‘yar ammansa ce ma ɗan wa da ɗan ƙane suke, ta nemi ya taimaka mata da abu na rayuwa ya ƙi, ya ce sai dai za ta ba shi kanta. Kenan an jima ana irin wannan shaƙiyancin a duniya tsakanin mace da namiji. Ya ce sai dai za ta ba shi kanta. Ta je ta dawo, ya ƙara cewa sai dai za ta ba shi kanta saboda yana son ta, kuma ba zai yi su aure ba. A ƙa'idar Larabawa yawanci ba sa aure tsakanin Banu Am, suna wai shu'umanci, kamar camfin cewa ana samun irin cutar sikila aka haɗa ɗan wa ɗan ƙane ko farfaɗiya dai wani abu dai makamancin haka. Shi sa zaka je yawanci labaran Larabawa da gingimin da ake na aure tsakanin ɗan wa da ɗan ƙane ne galibi. Majnunu Laila ya so abin Imru'ul Qais ya so ƴan baffansa sun hana shi, shi ma Majnunu Laila duk za ga duk suna da alaka ta jini, ɗan wa da ɗan ƙane ne, irin su Antar bin Shaddad, shi ma ƴar gidan wan mahaifinsa ne ba. Sai kuma Larabawa suna shi'umci da aure a tsakanin ƴan dangi, auren dangi irin wannan. To saboda haka shi ma nan auren bai yiwu ba. Ya ce zai bata kuɗi ya lalata da ita, ta amince. A yanda ruwaya ta nuna ya ce sai da ya tsaya tsakanin cinyoyinta, mana ya yi duk wani abu, wasu muƙaddimat na shaƙiyanci ya yi, duk wani abu na wasan banza da bai dace a da mace ba ya yi. Saduwa ce kawai ta rage zai aikata, ta ce ka ji tsoron Allah, kar ka buɗe zobe, kar ka sanya zobe sai da izini, sai da halacci. Ya ce sai ji tsoron Allah a wannan muƙamin. Ya ce na ban mata kuɗin, ya ce ya bari ya kuma tuba. Ce in dai na yi wannan ne don tsoron ka ya Allah, Allah ka yaye mana wannan abin, kuma sai Allah ya yi musu. Don haka magabata cikin waliyan Allah sukan yi tawassuli da wani zunubi da ya bujuro ba su aikata ba, ko wanda suka yi suka tuba. Mutum salihi ya ce ya Allah na maka zunubi iri kaza, na tuba, in na bari dan neman yarda ka ne, Allah biya min buƙata ta kaza. Saboda Allah yana son masu tuba. Da haka babu wani mutum a wannan duniyar da ya sai kuɓuta daga zunubi, sai dai zunubi kala uku ne. Akwai haƙƙin wani, idan ka zalunci wani Allah ba zai yafe ma ba. Sai zunubi tsakaninka da Allah, shi ma in ka tuba zai yafe. Sai kuma zunubin da kanka ka cuta, kun gane ko, shi kuma bai shafi addini ba. To duka waɗannan in ka zalunci wasu, to duk galibi ma wanda yake zalunta mutane addu'a sabakar, amma shi da Allah ba sharadi ba ne ba na mutum ya zama salihin bawa a ce bai taɓa sabo ba, sharadi ba ne. Zaka iya ji an ce ga wani gingime man wali, amma kuma a tarihinsa yayi kaza, kuma walattar tana nan ba abin da ya taɓa ta, yayi dai zunubi kuma ya tuba, Allah ya fi masa. To idan haka ya tabbata haƙƙin wali har da sahabban manzon Allah. Yanzu ma izu da ya je zina ya zo aka jefe shi, sahabi ne fa mai daraja, zina ya aikata kuma ya zo ya ce yayi zina a masa haddi. So uku yana faɗi, annabi yana kauda masa kai, ƙarshe ce shi yayi zina aka zo. Ita ma gamidiya, ita ma waliya ce cikin sabon annabi, ita ma ta aikata kuma aka yafe mata, aka zo aka jefe ta. Annabi zai mata sallah, sahabbai suka ci hadisi na Umar, ya zaka mata sallah bayan ta yi zina? Ba za ce ta yi tuban da za a raba mutanen Madina duk a tattaro masu zunubin Madina mutum 70, tuban ta ya loce su, ba na dai tana gidan aljanna. To tun daga nan za mu kiyayi wa mutane izra'i da zunubi. Duk sanda aka jarrabu wani mutum da zunubi, ka roki Allah ya shirye shi. Yawa, kar ka sake ka riƙa masa kallon kawai dan wuta ne kai ka tsira. Kaɗan daga ciki kamar da al-Imam al-Qurtubi a nan la asqa qaumin min qaumin a tafsiri na wannan, in mun zo gurin za ku ji in Allah ya sa mun yi tafsirin ya dore. Ai ya ambaci cewa kada wasu mutane su yi wasu mutane izgili, ana fata su fi su alheri. Kada mai da'a yawa mai zunubi izgili. Wanda kai da kai mutumin kirki ne, sai kaga wani yana aikata wata alfasha, to kakka je kana tsokalarsa ko ka riƙa mai kallon, to kai ma a ka nuna masa kuskuren sa, kai mai nasiha, kuma ka tausaya mai a matsayinsa na dan adam. Wannan jin kan da zaka ji a ranka cewa wannan mutumin ya aikata zunubi kuma kai ma baka fi ƙarfin ka aikata ba, kuna gane wannan ko? Shine zai sa Allah Ubangiji kai ma ya rufa ma asiri, ya kiyashe ka daga fada ciki. Amma in je kana wani izgili, wallahi gobe za a jarrabe ka da wannan abin. Gobe kai ma za a jarrabe ka. Ko haka dai Ibn ya kawo Qurtubi a ciki. Duk wanda yake izgili da 'ya'yan mutane za a jarrabe 'ya'yansa su ma su aikata. Shi yasa wani saurayi Da ɗabi'arsa ce kawai shi yi da mutane. Sai yake zuwa yana yaɗa wani mutum a gari, yana cewa mai neman maza ne, duk inda je sai ya zauna ya faɗa, ai wani ɗan neman maza ne, duk inda ya je ɗabi'arsa kenan. Aka ce ba a shekara yana wannan magana ba sai da aka kama su tare shi da shi. Ku ji azalfa, da wanda yake gulmar tasa tare aka kama su, ya je ya kai kansa suna yin a wannan aikin. Shi yasa sharri faɗin sa a baki ma bala'i ne. Duk mutumin da kuka je ya fiye ba da labarin yan iska, da sanda zai zama ɗan iska. Saboda yana sawa masu zunubi ido, maimakon ya nemi Allah ya shirye su, ya kiyaye su, ya nisance su, sai ya dinga magana a kansu. Ba shi da wani aiki, wani mazinaci ne, wancan mazinaci ne, wani ɓarawo ne, jiya ma mun gansa a police station kasken kes kaza, wani a tarihin gidansu duk barayi ne. To in Allah ya da wannan abin sai ya bi shi ma nasa jinin. Saboda duk mutanen da kake waɗannan bayi ne na Allah, banda wannan zunubin da kake lissafowa suna da ayyuka na gari, me yasa ba za ka lissafo ba? Ko baka ganin su a masallaci ne? Ko in ana azumi baka ganin suna yi? Ko baka ganin wasu su suna ɗaukar sadaka su ba da? Me yasa ba za ka lissafo alherin su ba, kake lissafo sharri? Da haka babu wani mutum a wannan duniya in dai ba Annabi Muhammadu ba ne, in ka bi sawunsa ko sayyidina Abubakar da Umar ne, sai kaga akwai inda ya taba samun zamiya. Manzon Allah ne kadai in ka bi shi sallallahu alaihi wasallam bai taba zamiya. Har sauran annabawa an jarrabe su da zunubi ɗaya ɗaya, amma manzon Allah shi ba a taba zarba shi da lada ne, lada biyu ne sallallahu alaihi wasallam, duka aikin lada ne, sai ya ɗauki wanda ba shi ne ya fi lada ba, sai Allah ya ce ai da ya ɗauki wanda ya fi ladan, shi ake cewa tarkul aula. In banda wannan annabi bai taba zunubi ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine ƙarshen wannan karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana gamdakatar. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.